Al'umma sun gamsu cewa Abdullahi Abbas maƙiyin jihar Kano ne, domin shine yace ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Ibito yace kada Allah ya kiyaye. Ibito yace duk komai ta fanjama fanjama a jihar Kano. To ai labarin da muke samu, shugabannin jam'iyyar sa na karamar hukumar Gwale na mazaɓa da kansiloli kusan gaya mana kwano bibi aka basu, kuma wallahi shinkafa da aka basu ɗoyi take. Mustapha Bala Dawaki shi kansa ya koka da irin yadda aka bada amana, ba su riƙe amana ba. To da farko dai a madadin al'ummar jihar Kano muke gode zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bisa yadda ya samu jihar Kano a jagwalgwale ta kowane ɓari. A mai girma gwamna abin godiya a tare da shi yadda ya zo ya riƙe Kana kuma ya kama ta gangam, kuma al'umma suke yabawa. Muna gode wa Allah bisa yadda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya samu wannan azumi na watan Ramadan lafiya, kuma ya tsara abubuwa na ciyar da bayan Allah a jihar Kano, wanda ya shirya ciyar da local gama 44, amma sakamakon tseko na abubuwa, mai girma gwamna ya ce ƙananan hukumomi na wajen gari za a ba su ɗanyen abinci, da cikin birni kuma a ba su dafaffe, wanda gashi tuni an yi nisa gurin ba da wannan abinci kuma al'umma suna yabawa, wanda har mai girma gwamna da kansa ije ikewaya ya ga inda ake dafa abincin nan, abin nan bai masa daɗi ba, ya fito yi magana kuma aka samu gyara. Kuma wannan gyaran ya gamsu yau har mu kanmu da muke taimaka masa a kafafen yaɗa labarai muna shiga muna fita, wanda mun je ƙofar Wambai wanda ta haɗa da mazaɓar Tudun Nufawa da mazaɓar Zaitawa da ƙaramar hukumar Dala, wanda a wannan yanki muka je muka ga yadda ake gudanar da wannan abinci a gidan Shehu na 'yan mota, a Shehu Man Tijani. Kuma alhamdulillahi mun ga wannan abinci inda ake yin sa gangariya ingantacce mai kyau. Kuma bayan haka mai girma gwamna ya samo abinci da tallafi da gudunmawa daga ɓangaren Alhaji Abdul Samad dan Isaka Rabiu da kuma Alhaji Aliko Dangote, wanda sun zo jihar nan suna raba abincin nan ba a hannun gwamna ba. Gwamna ya sa hali ya kaddamar, an tafi an kai abincin nan Hizba. Duk mutumin da ke dan jihar Kano, ko kana APC ko kana PDP ko kana NNPP ko baka siyasa, idan da rabanka hukumar Hizba za ta kira ka ta baka kati. Ai wannan abu ne a farko kuma an samu gyara, wanda duk sanda ka bada amana ga mutane, kowa da irin yadda ke gudanar da amanarsa. Mai girma gwamna ya yi wa'azi, ya ce su ji tsoron Allah, kuma sun ji tsoron Allah. Kuma daga wannan rana zuwa yau duk inda ka je abincin nan ya gyaru, ana yin sa ingantacce, sai dai inda ba a rasa matsala ba. Kuma shugabannin ƙananan hukumomi, musamman shugaban ƙaramar hukumar birni Bashir Chilla, ya zage dantse yana kaiwa da kawowa duk inda ake wani abinci mara kyau ko ake mai kyau yana yabawa, inda ake mara kyau yana cire masu abincin a kawo wasu, inda su mutane kullum sun gurɓace. Saboda ka san Ganduje ya lalata kwakwalwar al'ummar jihar Kano. Duk mutanen nan sun zama marasa gaskiya mafi akasarin su. In dai kai ba dan Kwankwasiya bane, to za ka ga cewar akwai rashin adalci, akwai rashin gaskiya irin sa.
Na haɗin Ganduje kuma da matsalar da take faruwa ta rashin gaskiya
Ai saboda Ganduje ya haɗu da yan awon igiya irin sa Abdullahi Abbas, wanda ba su san lissafin siyasa ba, haka suke tafiya. Yanzu yan uwansa na Gogel ya gudu ya basu, bai taimake su ba. Kai hasali akwai yan uwa ma da yake wa gori, wanda da mahaifiyarsa da su yan uwa ne, iyayensa da, amma za ka ga duk irin wannan mutanen tunda a Gogel suke, mafi yawancin su ana ɗauko su ne a kasu cikin birni a sa su a sadaka. Da haka duk irin wannan mutanen ba sa samun daraja ko a haifi aya masu daraja. Shi za ka ko yaushe suna zagin mutane, suna cin mutunci, suna gori. Wai kana fito kana cewa wai kai ne Audu gida gida. Ai na kake Audu gida gida? Audu Gogel Gogel ne. Ka je Gogel ka taimaki mutane. Abba shine Abba gida gida, Abba jikan Dabo shine ke yin abin da ya dace a jihar Kano, ike yi a Gwale, ike a Ciranci, ike a Kano, ike a ƙananan hukumomi 44. Al'umma sun gamsu cewa Abdullahi Abbas maƙiyin jihar Kano ne, domin shine yace ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Ibito yace kada Allah ya kiyaye. Ibito yace duk komai ta fanjama fanjama a jihar Kano, amma duk gashi Allah ya ajiye shi a gefe. Allah ya tabbatar da Abba, Abba yana abin da ya dace. Wannan abin da ake a jihar Kano sai dai Allah mun gode maka, duk abin da ake na alheri Allah ne ke sakawa Abba.
Amma kana ji fa ka ce irin abincin da su suka raba APC ya mafi wanda kuke rabo, ka ji shi da kansa ya jagoranci rabon abincin, kai kuma kake wannan magana.
To ai labarin da muke samu, shugabannin jam'iyyar sa na karamar hukumar Gwale na mazaɓa da kansiloli kusan gaya mana kwano bibi aka basu, kuma wallahi shinkafa da aka basu ɗoyi take. Mustapha Bala Dawaki shi kansa ya koka da irin yadda aka bada amana, ba su riƙe amana ba. Wannan Ababuci ya koka yadda ya bada amana, ba su riƙe amana ba. Barau sojan gonar sunansa, shi ba a yarda shi ba, shi ma da kansa yake raba kayansa, ya sa su Tumfafi suna rabawa, bai ba su kaya ba. Duk abin da Barau ke da kansa yake, wannan Tigwarzo da kansa yake yi, amma ya ce da Tigwarzo da Barau da waye da waye duk ya haɗa sunayen mutane, amma faɗi ake abincin gashi nan babu a mazaɓa, babu a unguwa, babu a ƙasa. Wadda suka raba ɗoyi take yi, wanda ɗansa ne ya fito yake raba shinkafar ake gode kada a ba 'yan Kwankwasiya. Kuma duk garin nan, duk gidan da ka sani 'yan Kwankwasiya ne a gidan, ba wani gidan inda babu ɗan Kwankwasiya. Abinda Abdullahi Abbas yake yi ya makara kuma ba zai nasara ba har abada. Jam'iyyar APC ta tsage gida takwas, kowanne gidansa daban. Gidan su Musa Ilyasu da Murtala Salangaro daban, gidan Barau daban, gidan su Bakuna da Ganduje daban, gidan su Ali Baba daban, gidan Abdullahi Abbas daban, gidan su Aruwa daban. Haka suke ta tafiya, ba kai ba gindi, ba haɗin kai, ba ƙauna juna. Haka Allah ya rusa su, kuma zai ci gaba da rusa su da izinin Allah, ba su ƙara nasara a jihar Kano ba.